Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo bagon alikansila, ga sako an turo muku daga Saudiya da kai da garkon yayan tarasa, wayanda masoyanku ne daga garin Saudiya suka ce a baku wannan sako. Akwai na farko ana ce masa Alhaji Ibrahim Soka Fulana, ya ba da naira 3,000 a bawa garkuwan Yahaya saboda ƙoƙarin da kai. Garkuwa, me za ka ce wa Alhaji Ibrahim Soka Fulana na garin Saudi?
Babu abin da zan ce baya ina muna godiya ga iyayen gidanmu, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kara musu ƙarfin arziki da lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙara ba mu albarkar iyaye, abin da muke fata kenan.
To abu na biyu, akwai Rabilu ni ga Saudiya, shi ma ya ba da 5,000, ya ce a bawa Bahagon Alikansila. Bahagon Alikansila, me zaka ce wa Alhaji Rabilu ni ga Saudiya?
To abin da zan cewa sai dai in ce na gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci, Allah bar tare, kuma mun gode da addu'ar da suke mana masoyan mu. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara ƙarfin arziki.
To abu na uku kuma akwai wani Muhammad Jawwal. Muhammad Jawwal shi ma ya ba da 5,000, ya ce a bawa Sanata Tawa naira 1,000, ya ce a ba yaya garkon yayan tarsa 2,000, ya ce a bawa Bagon Alikansila 2,000. Shi ma me za ku ce masa a wannan lokaci?
To sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alheri, sai dai mu yi godiya ga masoyan mu saboda mun gode, Allah saka da alheri.
Ba abin da za mu ce, muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara, kuma muna godiya gare su, muna ƙara jin ƙarfin ƙwarin gwiwa da suna.
Abokin ku an yi wa abokananka abin alheri, me za ka ce?
Eh, masha Allah, ni ma na godiya, na farin ciki da abin da Allah ya riga.
Kai ma kafin naka ya zo don suna nan suna.
Na godiya, na farin ciki, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin arziki, Allah ya ƙara.
To wayanda aka ba wa sako kenan, kuma mun gode kafin a ji a wannan lokaci, mun gode, kwa iya tafiya. Manta alhamdulillahi, kamar yadda kuke wahala da yaran nan yan dambe, kuma gashi an ba wa yara wanda suke dambe, masoyansu daga garin Saudiya sun turo musu da kuɗaɗe saboda ƙoƙarin da suke a dambe. Manta mun ga kai yadda kake fama da su, kai ne mai ba su kuɗin abinci, ba kudu ba arewa ba gurma da duk naka ne. Manta wannan ƙoƙari da kake, me zaka ce da wannan kyauta da aka yi musu?
Eh, gaskiya bismillahi, ba na kwana da farin ciki, na tashi da farin ciki, saboda tun lokacin da ka gaya min cewar ga sako na waɗannan an ba da, na ji daɗi, na ga cewar wasan namu ma gaba ɗaya ashe duk duniya ne ma gaba ɗaya ake sauraron sa. Saboda haka muna godiya ga masoyanmu gaba ɗaya, da na kudu da na arewa da gurmaɗa. An gode, Allah ya sanya alheri.
Amin amin. Manta kuma Allah da na san ba za tun da kai ma na san akwai masoyanka, kai ma Allah da saƙon ka ba zai rasa zuwa ba. Manta mun gode.
Gaskiya ne, na gode, ni ma Allah kawo sako na. Amma wannan ma mun mana musu godiya, Allah ya kuma da Allah su ƙara mana addu'a. Eh, Allah ya sa Allah ya ƙara ɗaukaka wasan nan namu, musamman ma yanda suke a ƙasar Saudiya. Wannan wasan namu Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya ci gaba. Mu ma da muke yi, da muke ciki, muke wahala da ku gaba ɗaya da kuke iyayen gidanmu, kuke ɗaukar mu, kuke tura mu duniya, Allah Ubangiji kuma ya ƙara mu ƙarfin gwiwa.
Amin. Manta mun gode, Allah saka da kare. Nura, eh Nura, Nura. A masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, in Allah ya so ya da wannan sako da aka bamu mun bayar, kuma alhamdulillah. Nura, akwai manya-manyan supporter wanda suke garin Saudiya da ƙasashen waje wanda suka yi wa yaranku abin alheri, kamar yadda ka gani a rubuce gashi nan akwai wani Ibrahim Soka Fulana ya ba da 3,000 a bawa garkuwan Yahaya, sannan akwai kuma Rabilu ni ga Saudiya shi ma wanda ya ba da naira 5,000 a bawa Bagon Alikansila, ga Muhammad Jawal shi ma da ya ba da 5,000, sanata Tawa 1,000, yayan garkuwan yayan tarasa da Bagon Ali. Me za ka ce wa wayannan masoya?
To gaskiya Musbahu, a matsayina na sakatare a wannan gida, ina muna jin daɗin yadda wannan abubuwan suke faruwa. A ce an yi dambe, yaro ana ta aiko masa da sako haka. Wannan saƙon yana ƙara wa yaran nan ƙarfin gwiwa. Suna jin daɗin wannan abun, duk sanda aka yi musu aiken nan suna jin daɗi. Da haka ba abin da za mu ce da waɗannan mutane da suke wannan sako illa mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Saboda wannan abu kamar mu ake yi wa. Saboda yaran suna jin daɗin abun, suna ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa bari su dage akan wannan abun da suke yi. To da haka gaskiya waɗannan mutane da suke ƙasashen waje muna musu godiya, muna musu godiya, har da na cikin gida Najeriya waɗanda suke aiko da wani abu. Muna godiya sosai da sosai, muna jin daɗin wannan abu. A madadin shugabanmu Muhammad Bashir Ɗanliti, shugaban wannan gida, muna miƙa saƙon godiya a gare su, Allah ya saka musu da alheri, su ma Allah
Nura, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To su Muhammad Jawal, wato da su Rabilu Niga Saudiya, duk saƙon ku ya riga ya je kuma alhamdulillah, kuma ku ci gaba da biyo mu. A yau za mu kawo muku wani aiki, wani sabon salo za mu shigo da shi in Allah ya da waɗanda suka tube ɓangaren kudu da Gurama da Jamus, waɗanda suke wasa a yau in Allah ya da za mu biyo su a hankali. Waɗanda ma suka tube za mu fara sanarwa da masu kallo su tukunna kafin mu fara. Ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, ku ne mana addu'a. Ya Ubangiji Allah ya ƙara arziki ga kowa da kowa. Mun gode. To masu kallon mu, ga dai wani dambe nan mai abin dariya. Wannan dambe tsakanin wala ga dai nan tsakanin mahaukaci da kuma Shagon Bagon Alkawoji. Mahaukaci dai shine mai wandon yadi. Kai, za a buga lamba ba wallahi mahaukaci la la la, mahaukaci ka gama da wanda bi ka hauka. Ga dai lamban nan, la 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 la, Allah ya kiyaye. Ga gura maɗannan sun gara ta. Ga gura maɗannan fa sun gara kamar yadda kuke kallo. Kuma a yau mun samu bakuncin garkocin da ya shigo, shi ma ba mu sani ba ko fansarsa ya zo nema a gurin Ramadan. Gurin ma da fasa da Marwa suke, wallahi sun fara zuwa. Wallahi ya bige mahaukaci, ga can ya tsallaka shi, subhanallahi. Wallahi ya bige mahaukaci. Kai kai, zai ƙara faruwa. Kai, ku riƙe shi, ku riƙe mahaukaci ba bai dawo ba. Kai, wallahi bai gama dawowa ba. Allah ya kiyaye, riƙe shi. Ashe ka gane, kai kana da ganewa. Bai fa dawo ba. To kan ku garajen ƙyale shi. To Allah ya kiyaye. Ba shi ruwan nan ya aba. Mahaukaci ya gama da wanda fi hauka, Allah kiyaye. Zai ba faɗi ba. To bari dai mu gani, mu raka shi baya, Allah ya kiyaye. Cikin yan uwansa lafiya, Allah ya kiyaye. Ga can ma suna tsokanar sa fa, suna wai kana gani. To Allah ya kiyaye. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, ga dambanan an taka tsakanin Kadara Autan Dan Bunza da shi da shagoncin da yaron nan wanda yau tun da ya zo suke damba da shi, sun yi damba ya kai guda huɗu kenan babu kisa, amma ba mu sani ba yau ko damban zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Ga Ramadan nan ya gara ta, ga Ramadan nan ya gara, ga kuma Gurama da can a layi. To masu kallon mu, ga dai damban nan fa gashi nan tsakanin Kadara Autan Dan Bunza. To wala ga dai damban nan fa. To masu kallon mu, wannan damba fa har yanzu ya ƙi faɗuwa tsakanin Kadara da shi da ga Autan Bagon Cindo, yaro wanda ya zo daga jihar Kebbi, tare suka zo da su Bagon Alkansila da su. To ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan fa. Ga dai damban nan. Gashi nan Kadara ya so ke ya gama da wannan yaron ya hau kan Bagon Ali Kansila. Tuntuni yake ta wawa sai ya kama Bagon Ali Kansila, amma sun ce ya gama da yaron nan tukun in so yake yi da Bagon Ali Kansila, amma ya kasa bige yaron, shi ma kuma yaron ya kasa bige shi. To ga dai damban nan. Ga fa damban nan. To masu kallon mu, ga fa damban nan. Ga dai damban nan.
Wannan damba fa ya ki faɗuwa yau wajen kwana 4 ana wannan damban bagon cin da kenan. Autan cin da bagon cin ayya wala gashi nan fa an fara haɗuwa fa. Komai zai iya faruwa fa yaran nan fa. Wallahi suna yin mugun dambe.
Bagon garkocin do. Kadara. Bagon garkocin do.
Gashi nan fa. To. To.
Manta a bayi sai mutum ya riƙe kalau. Bagon Aliyu shi ai karfan bayi ba lafiya. Karfe. Za ka yi dambe. Dambe na yi. A to. Ga dambe na tsakanin Kadara. Shi da Bahagon Cindo.
Ga dai damben nan. To ya biyo Kadara fa. Kadara ya bi shi har can, shi ma ya biyo Kadara. Ga dai damben nan fa. Ayya Kadara ya kafa shi, amma wallahi ya ɗauke shi ma gashi nan ya bi Kadara. To gashi nan dai ga dai damben nan fa.
Tsakanin Kadara sauran turmi ɗaya bayan wannan turmi ɗaya kula ba su mola mola ya shirya. Mola mola ya shirya. Bagon Alkansila ya shirya. To ga damben nan tsakanin Kadara.
Ayya gashi nan fa. Komai zai iya faruwa wannan dambe. To.
To gashi nan to Bagon Cindo.
Ga dai damben nan. Kai Kadara fa ya dage. Wallahi gashi nan Kadara shiga yake ga dai damben nan fa. Yaron shi ma akwai naci. Ya ki faɗuwa ta.
Kadara.
Gashi nan. Wallahi Kadara ya raka shi hagin dumbu. Wannan dambe ya ki faɗuwa. Ga ni Kadara dukan ciki. A sha ruwa a dawo. To ga dai damben nan an dawo ba.
Na duba lokaci a sa wasu turmi ne suka yi. To su ƙara sa da sauri a sa wasu ba lokaci. Ba lokaci. To ga damben nan tsakanin.
Ayya. Ga dai damben nan fa.
Kadara da shi da
Kadara. Ta.
Maza maza ku dambe za a raba. Manta sai sauri. Gashi nan dai.
Ga dai damben nan ya biyo shi. Wallahi ya biyo Kadara gashi nan. Wallahi gayi nan. Gayi nan dai. Damben ake gayi nan. Kadara da shi. Gayi nan ayya.
To shi kenan alƙalin wasa bai bayar ba ya ce a ci gaba da dambe. Ga damben nan tsakanin Kadara da shi da Bahagon Cindo.
Ga dai damben nan ayya.
Ya zo ɗaya. Yau dai ko za a samu wani gwani a ciki. Ga damben nan ana yi tsakanin Kadara.
Ga dai damben nan fa. Ta. To ya zuce shi ma ba kowa fa kai ke. To wannan dai dambe. Wannan dambe yau ma bai faɗi ba. Ta. To masu kallon mu ga dai damben an taka tsakanin Mola-Mola yau kuma da Bagon Alkansila yaron nan wanda ya bige Ramadan. Gashi nan sun taka damben. Mola-Mola dai gashi nan zai rama wa a Ramadan kamar yadda kuke kallo. Gashi nan dai zamu ga yadda za a gauzo wannan dambe. Gashi nan dai Mola-Mola shine mai wando iya gwiwa. Bagon Alkansila shine mai dogon wando daga ɓangaren Guramada. Ga su nan dai yan Guramada wanda suka duro jihar Kano. Mola-Mola shine mai dada a kansa. Shine dai bahago da bahago ne. Wannan dambe dai sai an tashi. Ga dai damben nan. Zuba kalo ido yake ka bugu damben gashi nan dai. Gashi nan dai. Komai zai iya faruwa. Ga damben nan, ga damben nan. Ga damben nan, ga damben nan. Komai zai iya faruwa fa a wannan dambe. Masu kallon mu kamar yadda kuke kallo. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe mai kawo muku wasannin gargajiya a faɗin Najeriya. Ga dai damben nan. Ta. Gashi na fa kowa target yake, kowa tamin yake na duka, amma fa har yanzu ba a buga ba. Ta. Ga fa damben nan. Wallahi wannan dambe dai sai an tashi komai zai iya faruwa, kowa ya nutsu. To. Ga dai damben nan. To a ce gashi nan coach ɗin sai yana koya masa, yana cewa gashi nan duka zai ya jiki wuyan, gashi nan in ji coach ɗinsa. To gashi nan ya bashi ruwa ya ce ya je gashi nan ya daki wuya. Shi ma ga can coach ɗinsa na Gurmaɗa yana bashi ɗan nasa fatan ɗin da zai yi. To amma fa ga kuma Jamusawa can sun tafi su ma da su Ramadan a baya can Ba mu san dai me yake faruwa ba gurin yan gurin maɗan, amma dai muna nan muna baza kunne mu ji abin da yake faruwa mu gaya muku a filin dambe. Gashi nan ko kadara ne dai ya tafi neman dambe, gashi nan dai, amma dai an koro su, an kaɗar su, manyan su sun ce su dawo, sun dawo. To ga damben nan an dawo kamar yadda nake gaya muku, gashi nan an koma turmi na biyu kenan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan damba a garin jihar Kano. Bagon Alkansila, yaro wanda ya zo ba da mamaki a jihar Kano, wanda suke damba da Ramadan amma bai dawo ba. Ga dai damban nan ta.
Na gode Abba Five.
Ga dai damban nan.
Abdullahi Babur Local Government.
Ga dai damban nan.
Na gode Hajji.
Ga dai damban nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan ga Bagon Alkansila yana tamir, Mola Mola yana tamin, kowa kowa ya samu kowa ba kyau. Mola Mola akwai hannu, Bagon Alkansila akwai dambe ta.
Ga sanan su biyu cikin larura.
Wallahi da yanzu ba buga ba.
Ba mai rabo sa.
A buga mana.
Wannan damba Abba Bahagon Dan Ladi Geza, Abba Shagon Rojo, Bahagon Dan Ladi Geza bayan wannan damba.
Allah kiyaye. Ga dai damban nan.
Mola Mola.
Ga dai damban nan. Mola Mola har yanzu ba su buga ba. Gashi nan dai, amma yanzu za su iya bugawa. Har yanzu dai damban wallahi ko turmi ɗaya ba a yi ba. Ga lafari nan yana a buga mana ta.
Sana aiki rage wahala, sanin wurin buguwa dambe.
Kowa ya ƙi kai dambe.
La ilaha illallah. Godiya an ba Alhaji ya Amina, Haji Ali dan mutanen Ringe, an ba Alhaji ya Amina mai Allah dama, Ringin garin Sayyadi Ringe.
Ta. Ga dai damban nan wallahi sun nutsu kai, kyamara ta fa za ta gaji fa, ta gaji da kallon ku fa.
A sharuwa ya ce za ku kuyi da Allah.
Ya ƙi fa bugawa, ga ɗinsa ne yana gaya masa ya ƙi bugawa, ya buga mana, yana yi, gashi nan yana ƙara gaya masa yadda zai yi. To ga yi nan dai ya kuma neman ruwa. To ga dai damban nan an dawo, masu kallon mu, an dawo damban fa. Wannan shine turmin ƙarshe, ko su buga ko kar su buga za a raba wannan damban tunda sun ƙi. Ga yi nan kowa shakka kowa yake. Ga dai damban nan, ayya, Mola Mola ya shiga wallahi, wallahi Mola Mola ya shiga, amma fa tunda Mola Mola ya shiga shi ma ina ganin yanzu zai iya shigowa. Ayya, ga dai lamban nan ba, Mola Mola ya yi rawa ya kafa shi, amma shi ne ya dukan, amma kuma shi yake neman faɗuwa. Ga dai lamban nan, wallahi ga nan ya sumu da Mola Mola, wallahi ya kashe Mola Mola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya raba gaba kan Mola Mola. Subhanallahi, Allah ya kiyaye.
Sanu da ya uban wada mai kawo da ba. Sanu da ba mana kwada kwada ba ka kada ba. Ai yau da gobe shi ɗai na ni ka kuka. Ɗan bana kun kira maza ni ban ga maza ba. Ina ce gaba ta kawo yamma ta kawo. Ɗan bani ba ni son mutum in bai ra'ayina.
To fa gurma da fa sun tayar fa. To Bagon Ali Kansila wallahi ya kuma su ya kuma bige Mola Mola yau a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Saboda haka ga kuma sarki garkuwacin da nan shi ma ya shigo ɗaukar fansarsa a wato gurin garkuwa a gurin Ramadan kamar yadda kake kallo. Ɗan iska ya shigo ɗaukar fansarsa, sarki garkuwacin do ya shigo ɗaukar fansarsa a gurin Ramadan. Saboda haka ya zo aka gaisuwa sarki garkuwar Cindo. To yaro ne sarki ya yi wa ga ɗan iska ga yi garkuwar Cindo nan.
To ga sanata nan tana a'a ta ɗauko kuɗi a jaka za ta bayar. Eh, wai ɗanta ya yi ƙoƙari. Ta ga shagon mana. Ta to ga mola-mola nan dai wanda shine aka bige shi ma ya taho yana ɗan karɓar rabansa.